أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Muna ƙara gode wa Allah ta'ala mai kowa da komai da ya kaddare mu da sake dawa wannan majalisi mai albarka a cikin wata mai albarka, kuma a cikin daruruwa, wato dare na 16 a yayin da azumi ya raba, a ma'ana 15 hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan da Maris na miladiya da Maryam 2025. A kuma muna a cikin suratul Muzammil, mun kwana akan aya ta 10 daidai a jiya, wadda take bayyana mana Lallashi da ba haƙuri da Allah yake wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa ga irin cutarwar da a kafurai a mushrikai na Qurayshawa da izgili da abubuwa iri daban-daban na cin zarafi saboda ya ce a aji komai a bauta ma Allah. Kuma Allah ta'ala ya gaya mai ya ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau, ƙauracewa da babu gajiyawa a cikinta, ba shi hasada ba tare da ƙosa, babu mai da jawabi, kawai dai ya haƙuri. A wannan farkon musulunci kenan, lokacin da ainihin al'amari na musulmai baya da ƙarfi sosai. Amma dai lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ba shi umarni cewa zai tashi tsaye ya yi faɗa da marasa gaskiya, to a wannan lokaci sai aka aje ba magana haƙuri ba ce yanzu, a wanda ya yi kuma ya ce lalle ba za a yi, ƙi kuma ya ce lalle ba za a yi ba, wannan a tashi don a kare musulunci. To Allah Tabaraka wa ta'ala a ci gaba a aya da za mu tashi a kan ta 11, shi kuma yana gaya mana cewa duk abin da maƙiya musulunci suke wa musulunci, Allah ya ce a ƙyale shi da su, shi shina da maganinsu, kuma shi maga'ishi ne ga duk wanda ya ci zarafin wanda yake cewa a yi gaskiya kuma a tsaya kan gaskiya. Shi ma Allah ba zai ƙyale shi ba. Tun wannan lokaci ba har yau har gobe har duniya ta tashi. Sai ka ce
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na'am.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Na'am.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa wa zarni wal mukaddibina ulil na'mati wa mahilhum qalila. Wa zarni, ka ƙyale wal mukaddibina da masu ƙaryatawa, ai da'ani wa iyahu, ƙyale ni da su, wala ta tamma bihim, kakka damu da duk abin da suke na zage-zage, na cin huska, na izgili, fa inni akfika amrahu, ni zan isan ma ga al'amarin su. Wa anta qimu laka minhu, kuma zan ɗaukan maka fansa a kansu duk abin da suke ma, ana hararka, a tsura maka ido ba a ɗaukewa, duk wannan abin da suke yi zan isan ma a kansu. Suwa ne aka cewa ya ƙyale su? Ulin na'amati, su ne ma'abuta wadata, arbabul albabul gina wasa'ati wa taraf wallazati fi duniya. A dama a mawadata a kowane lokaci, tun wancan lokaci har yau har gobe, inda duk kaga ana shishigi, ana kaza ana kaza, to su ana ɗaukan ma gaskiya mataki yadda za a yi a durƙusa ta da waɗanda suke riƙe da ita, to za ka isko mahi yawanci waɗanda aka gaba gaba ga irin wannan masu hali, saboda suna jin son kai. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma a cikin suratul Alaq, su suna yin mutum yana yin yana kaɗagi, yana yin wanda ya kaso, ba don komai ba da ya ga kansa Allah ya wadata shi.
إن الإنس
Eh, da ya kawo.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Saboda Haka. Kalla, bari, innal insana, mutum da kake ganin sa, a la yatagha, yana kafafuwa, yana buɗe gaba, shi na daga hanci, yana busa iska, shi a taki guda guda, ana mai magana shi na kaɗa kai, shi gane yake ya ɗaga kowa. Me ya kai shi wannan kafafa? An ra'ahu stagna, saboda ya ga kansa mawadaci. Duk abin da yake so na rayuwa da yadda zai ji daɗi, babu abin da ya buwaye shi. To a wannan lokaci shi sai ya gudu ya kai ya isa. To Allah ya ce ƙyale ni da ire-iren wa'annan da suke faɗa da gaskiya. Ba wai dukkaninsu ba, waɗanda suka ɗaukan ma gaskiya mataki. Lalle sai an walaƙanta masu ita, lalle sai ta walaƙanta, lalle sai an gwada mata ba ta da gata. Allah ya ce to ƙyale ni da su. Wa mahilhum qalilan, dan da bi su a hankali, ilan qida'i ajali, har zuwa lokacin da kwanakinsu da an kaɗiwa musu na rayuwar duniya, ko kuma abin da ya kai su da ga ɗaga hanci da takama da gwadin su sun ka isa, har su ƙare, ko dai kwanakinsu su ƙare, ko arzikin da ya kai su zuwa ga aikata abin da suke yi na faɗa da gaskiya ya ƙare, a bi su dai a hankali. Wakila ila nuzulil a Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzonsa wato ya bi a hankali har yau. In dai ka riƙe gaskiya ne ka fahimta, to riƙe ƙwarai. Duk wata barazana yi hankuri. Duk abin da kake gani an yi hiye da shi ga waɗanda sun kahi kama, balle kai, kai kenan kai kai cincinta ai ma abin da aka yi. Yana yiwa na kusa ne, yana yiwa na nesa, yana yiwa wasu ne ke kullowa daga nesa, a saboda ba su musulunci, saboda suna ganin su ne super powers, su ne waɗanda yake masu faɗa a ji a ban ƙasa, suna da kowane irin tattali wanda shi ya kai su wannan tanadin da zuwa ganin suna yi, suna ganin kamar wato musulunci da musulmai ba za su yi musu haka wulaƙanci ko ne iri, wato ana shishirya musu ba dare ba rana. To Allah ya sa kai ya koma mashi. A sai ce inna ladaina ankalan wa jahima, lalle a wurinmu akwai tanadi da muka yi musu, mun yi musu tanadi su masu haɗa da gaskiya.
إن لدينا
Ankala wato sarƙoƙi, inkwa, in ka tafi wurin jami'an tsaro za a ga waɗannan maruruwa waɗanda da mutum ya yi ba daidai ba, an ga yana son yin tauri kawai da an jefa mai ita, in ta fara duk sanda ya motsa sai ta ƙara macewa, dole sai ya tsaya da kai. Waɗanda na mutum hake, mutum ne fa ya shirya mutum ɗan uwa ne, to ina ga waɗanda Allah ya shirya da kansa. Kaga kenan wannan ba za ka ce ma mi an misali ne ba. Allah ya ce to muna da wannan tanadi da muka yi. Aglal wakila hiya anwa'il azab shadida, ko kuma a mun musu tanadin azaba kala daban-daban masu tsanani. Wani za a koro mai rashin lahiya, wani za a kawo mai a ƙaga mai tashin hankali, duk inda ya taɓa bai jin daɗi, ba abin da ya rasa a rayuwa, amma kuma a hana shi jin daɗin. Yau shi na can, gata shi na can, ko ina shi na nan, shi na ta yawo, bai da natsuwa gaba, bai da ita baya, ya kasa zaunawa. Ai wanda shi ma ba wai kuɗin ba kaɗai, ai kuɗi ba su ne kwanciyar hankali, ba su ba ne. Amma da yawa in suna ganin wanda duk an ka ba kuɗi shi kenan an ba shi komai, wallahi a Ba ka dai bar abin da ka gan shi, alama ce ta natsuwa, amma an ba waɗansu kaga ba su natsu ba. Wani ba a bashi ba ce haka an bashi, saboda yadda ka gan shi yana cikin hayyacinsa da natsuwarsa, babu abin da yake gagara ta shi. Da an ce har ga addini da gudu tare da shi aka kamar bai da komai, saɓanin wasu takwarorinsa. Saboda haka ba wai nan na take ba. A shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun yi irin wannan tanadi wa jahiman, da kuma a narun mu'ajjaja, wata wuta, wato narun hamiya, wuta mai tsananin ƙuna, wadda take wato mai bela, tana hasuwa. To mun tanada irin wannan kenan, ga maruruwa ga wuta. Sai an buga mutum waɗannan maruruwa, an lulluɓe shi da sarƙoƙi, sannan kuma sai a afka shi wuta. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya kare mu daga azabar wuta.
آمين.
Sai ce ba shi kaɗai ba, wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima, da kuma wani irin abinci za ghussatin, ma'abucin makara, wato in ya shiga a ciki to ya wuce nan kuma ya zo ya tsaya a maƙogaro, bai kuma faɗawa a ciki, haka nan zai tsaya. Wannan shi ma nau'i ne na tashin hankali, wata azaba ce. Abinci mai makara bai haɗuwa, kuma ba a dawa da shi, bai dawowa waje, shi na nan zai tsaya a kan makogaro. A waɗannan duk suna ciki. La yasubu fil halq bal yanshibu fihi, fala yanzilu wala yakhruj. Bai sabka a cikin ko bai hitowa waje, ba a yi amai ne, dan Allah zai riƙe shi. Dama an yi shi don ya zama wato yana shaƙa shi da shi a ciki. Wa azaban aliman, da wata irin azaba mai ciwo mai raɗaɗi, ay nau'an akhar min al'azabi gaira ma zakira, wata kala ce ta azaba banda wadda an ka ambata aka yi komai aka yi tanadi. Duk gawa wa aka wa wannan tanadi su ne waɗanda suke ƙaryata gaskiya, ba su faɗa da addini ko a bayyane ko a asirce ko a cikin gida ko a wajen gida ko a cikin ƙasa ko a wajen ƙasa. Wannan su suke da wannan tanadi. Saboda haka bi su a hankali, ruwaidan ruwaidan, a hankali dai a hankali da su. Yadda annan suna nasu kwalle-kwalle, Allah shi ma shina ni shina nashi shiri wanda zai mai musu da martani. Ai an yi faɗa da kowa an kwashe lahiyar duban da ai faɗa da gaskiya. Ita gaskiya kam ba ta faɗatuwa, mai dai yi zai yi shi gwada tsawon shi gani in zai iya, amma dai wato da ƙarshe ba zai nasara. Sani.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Na'am, kaman ka ce yaushe ne wannan abin tanadin, yaushe ne zai bayyana, yaushe za a gani? Sai aka ce yau matarjiful ardu wal jibal, shine wani ini wanda ƙasa da duwar watsu za su ainihin motsa motsawa, za su jijjiga, za su kaɗa kaɗawa, biman alaiha, ga wanda yake a kansu. Warrajifatu shine azzalzalatu shadida, ita ce girgiza mai tsanani. Za a girgiji ƙasa. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ran da za a kama ƙasa a girgiza ta, a riƙe ta kamar mai ƙari shi riƙe ɗan wanda zai kakkaɓe mai yadda zai girgiza shi, za ka ce wani abu na an ka halba ko wani abu ne na fashi.
Saboda ga ƙarfi. To wannan misali ne, haka za a girgije ƙasa a kakkaɓe ta kakkaɓa. To a wannan lokaci za ta fitar da dukkan abin da aka ƙunshi a cikinta, da wanda kukun kasa da wanda ba kukun kasa shi ba, dukkan abin da aka ƙunshi a cikinta za ta amince shi. Kuma za ta ba da labarukanta duk abin da an kai bisa gare ta sai ta ba da labari. Zaman gada muke nan wurin, za ta ba Allah labarin a daidai lokaci kaza da kare kaza zuwa kare kaza muna nan zaune a kan me muka yi, muna karanta littafin Allah, muna bayanin sa, muna saurare, wato ina ne gyara yake mu gyara. Za ta ba da labari wanda a can zaune inda suke zaune sai ta ba da labarin nan nashi na yau, yau Asabar ya daidai lokaci kaza ana can ana wa'azi ɓangare kaza, shi ko yana can yana zaune, wato ana ta kekewa. Wasu suna can suna zaune suna shan daga, wasu suna can suna harkar mata, wasu suna can suna harkar caca, wasu suna can suna a shirin yadda za a yi a cuta ma wani, yadda za a je a sace kayan wani, ko za a buge mai shago, ko za a yi mai kaza. Duk sai ta ba da labari. Mutum shi tsaya shi na mamaki, ashe abin da aka faɗi a duniya ashe haka ne. To ba zai tantance ba, sai shi tsaye yana kallon ƙasa tana wannan, tana bayar da bayanai. Sai ce mana shi ko ƙasa me ya same ta ta kawai gai ke bi anna rabbaka awhala, saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi cewa ta ba da labaranta, ai ma fu'ila alai, duk abin da an ka aikata bisa gare ta ta wani, da aikin ƙwarai da mugun aiki ta ba da labari. Haka kawai dole yau mai idin yasdurun nasu ashatan liyarau a'malahum.
ليروا
A ran nan koto ce fuska, koto ne ɓangare, wato ainihin ɗan adam zai hito kuma zai tasamma inda za a taruwa. Don me? Liyarau a'malahum, saboda su ga aikin da sun kai a duniya. Duk aikin da mutane sun kai daga bakin da kan balaga shekara 15 and above, 15 abin da ya sama da ka taɓa wannan lokaci, to za a buɗa maka naka bayan. Yadda ka ga in an ɗauki ma'aikaci a wurin hukuma yau, in an ka ɗauke shi an ka ba shi abin da aka ce ma ofa, to a cikin fayil take tun daga nan duk abin da ya yi na alheri a cikin aikin nan ko shirin da ya duka za a rubuta mai a cikin wannan. Idan Allah ya mai tsawon rayuwa, haka za a ɗauko shi tun daga lokacin da an ka ɗauke shi sai an bincike komai. In ma Allah ya amsa cikin aikin za a ɗauko duk shi an bincike a ga yaushe an ka ɗauka aiki, daga wacce shekara zuwa shekara ni an matsayin da aka ɗauke shi a kai. Haka sai a kwale da shi komai da komai. In ana so a wani sai a bincika a gani, to tun da shi ke wurin aikin da wani aikin da ya yi an samai katangin ne da masu tsaro iri daban-daban, ba wai sai su wani ko ba kowa da nashi ba. Ina da nau, kana da naka, muna da namu, suna da nasu, tana da nata, haka shi haka za mu zamu mu rayuwa. Kowa sun da ya kare ranar tashi da kiyama abin da zai faru ke. Kamar ya amal min qala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata ko da misali a zarra ne, a wannan lokaci za a hito mai da shi a gwada ga abin da kai duk zaman ka na duniya dan alherin da kai gashi. Allah ya ga dama shi kamar rama shi kuma lulluɓe ka da rama ɗaya a kai ka aljanna. Allah ya zama dace. Haka ɓangare ɗaya ko a zarran nan ta laihi kuma mutum ya yi sai an bijiro mai da ita an gwada mai kai kai kaza, ba abin da za ka ce, dole ka yarda da cewa kai kai, ba musu a ran. In kan musanta, mala'ikun da an nan tare da kai dare da rana suna nan tare da kai, wanga mai rubuta alheri, wanga mai rubuta wayansa, duk against you, kai za a rubuta ba laka au alaika, haka za a yi ta tafiya.
Ga sunan kuma tare da wannan fayil na aikin da kai na rayuwar duniya, tare da shi aka sa ka gaba a darkake ka zuwa inda za su. Waɗannan matsaran za su gabatar da abin da aikin da an kasa su su tsare ka kai. Duk aikin da kai suna tsare da kai su rubuta, ba wace ma ka yi, ba wace ya kai, ba wace ya ga kai, kuma ba wace ya kai. Yanzu ta rage gare ka, kana da liberty, kana da abin da aka ce mai inci, ka da inci kai duk abin da ka zaɓa. Amma akwai ranar da za a tantance, za a tantance masu aikin ƙwarai da waɗanda ba su da aikin ƙwarai, waɗanda sun kai faɗa da addini a rayuwar duniya ko suka yi ƙulla mai ƙulli na ƙarƙashin ƙasa, suka yi mai zagon ƙasa, duk ran nan za su bayyana. Saboda haka kowa shi ƙoƙari shi abin da ya dace. Gyara ma kanka tun yanzu, kai da kanka ka gyara wa kanka. Duk wani ruɗin rayuwar duniya kada ya je ya ruɗar da kai. Ka koma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala babu komai. Shi ne ya ci gaba cewa da
يوم ترجف الأرض والجبال.
Na'am, yawma tarjifu al-ardu wal jibalu.
وكانت
Wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Ranan da za a girgiji ƙasar girgiza, a wa kanat al-jibalu, duwar wasu za su kasance kathiban, za su zamo turɗa, za su zamo yashi, dutse, irin kuramen duwatsun nan waɗanda in ka gansu kankara ta a in ka wani kamar dai dutsen zai haɗe ka saboda kwarjini ni haka kamar waje ne. Wani ma ba a ma magana cewa ko na kiya an kasa komai ba ta fasa shi. Turan nan Allah zai sa a niƙe wannan dutse, a darje shi ya koma ƙura. Shina tashi sannu shina sauka yadda ka ga iskan hamada in ya fara shina koro ƙasa tana malalowa, haka nan zai koma, sai kuma ya sake ya tudu, duk ƙasa ce mahila. Kuma za a ga yadda yake tahiyar, sai kana tahiya sai ka ji abin shina bi shina ratsa ƙarƙashin ka shina wuce. To ranan nan abin da zai faru ke nan za a hito da waɗannan wannan tanade-tanade da Allah ya yi ma masu faɗa da gaskiya, a ran nan za su bayyana. Sani.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Na'am. Na'am.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ci gaba yana cewa inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'aun rasula. Lallai mun aiko zuwa gare ku wani manzo shahidan alaikum, don ya kasance mai shaida a kanku, ya shahadu alaikum yawmal qiyamati bi a'malikum, wanda zai zo ya zama mai shaida a kanku bisa ga ayyukan da kun kai rayuwa. Ai fata fa asaitum, me kun kai? Ya kira ku zuwa ga wahdaniyya, abota ma Allah shi kadai, kuma ka a tara shi da kowa. Ya kuka karɓi wannan? Wani irin aiki da kun kai? Wani irin aiki da kun kai bayan wannan kira? Duka shi zai zamo shaida akan. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar dai yadda mun ka aiko wani manzo zuwa ga fir'auna, shine Annabi Musa alaihi salam. To kamar yadda mun ka aika mai manzo Annabi Musa alaihi salam, yayi kace-kace da risala, ya wulaƙanta ainihin Annabi Musa da kuma 'yan goyon bayansa, yadda Allah ya yi mai kace-kace.
To haka kuma wannan manzo da ke gabanku, ɗan yarenku, ɗan kun san kowane ne, to yadda yake kiran ku, idan kuka yi irin aikin wancan Fir'aun, to yadda aka kacaccala shi, to kuma haka za a kacaccala ku. Dama hanyar ɗaya ce. Suna Allah, duk wanda ya saba ma Allah, ya hito ga ili, ya hito na hito, to shi kuma Allah zai hito na hito shi. Kuma duk inda ka ga an yi wuru, an ka dudduba da an ga duhu kasa, to shi ne, saboda shi na neman shekara da wanda ya kari ne. Al-Aziz Al-Qahhar, gagarau mabuwayi, wanda ba a yi mai a kowane lokaci, a kowane zamani. To in bai koyi hattara ba, kuka a saurari wannan kira na abota ma Allah shi kaɗai, ka a gama shi da kowa, to yadda Fir'auna da jama'a su sun kai ma Annabi Musa da ya kira zuwa rubuta Allah shi kaɗai, aka nutsar da shi a cikin ruwa, aka mai azaba ta wulakanci, kuma aka wanzar da shi. Shina nan an wanzar da shi. Duk komi shugabancinka, duk abin da ka yi a ban ƙasa, ba ka iya kai ga Fir'auna. Kuma za a gwada ma shi, in kana so dai sai ka tsaye gidan dari, sai a nuna ma shi in kana so ka gan shi, don ka yi hattara. In shugabanci, kujerar shugabanci ga neman tana tawuli ne da kai, kana ganin jaka kai, to ga wani can wanda an kai shi ma kayan shi an yi wasu, baya gare shi an yi wasu, kuma ana nan ana yi. Sannan ba wanda zai kai labari in dai da gaskiya zai faɗa. A shi Fir'auna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa asa fir'aunu rasula. A sai ko a Fir'auna ya karyata manzon nan da an ka aika mai, ya karyata, wa kazzabu wa lam yu'min bima ja'a, bai imani da abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo mashi da shi ba, na cewa abota ma Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa. Fa akhaznahu akhazan wabila, muka kama shi kamu wato mai tsanani, kamu mai tsanani, ai shadidan, thaqilan, galizan. Haka Allah ya kama shi da ƙarfi. A qabna fir'auna uqubatan shadidatan galizatan bil garak. Allah ce mun kama Fir'auna kamu da uquba mai tsanani, mai kauri, mai kaushi, wadda babu nasiha tare da ita, shine ta hanyar nutsar da shi a cikin ruwa, da shi da yan goyon baya ne su sun tai. To duk wanda ya ɗauki matakin faɗa da gaskiya, ko faɗa ko na ƙarƙashin ƙasa, ko na bayan ƙasa, ko na kusa, ko na nesa, ko na me, ko don shina da mulki, ko don shina da ainihin kuɗi, ko don shina jin shina da ƙarfi, to Allah dai ya yi mai tanadi. Yadda ya wulaƙanta gaskiya, haka Allah zai wulaƙanta, kuma da ikon Allah zai ga taimakon Allah. Sai
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Na'am. Kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba. Shin ta a'a a kira ku da murya karama, a kira da babba, ko yaushe ko ta ina wa'azi yana bullowa, ku yi zaman ku har mutuwa ta same ku a haka nan, to ta a'a za ku iya kare kawunanku idan kun mutu kuna kafirci? Inin da zai sa yaro a tiblu sagir, yaro ƙarami ya yi hurhura.
Da shiddati hauli, me zai sa ya yi hurhura? Saboda tsanani da tsoron da a cikin wannan yini. Ai yasiru al-atfalu sigar fihi baydu shu'ur, su zama da farin gashi, yaro ɗan ƙarami ya zama in gashi kan ya yi fari tas. Me ya kashe ya fari? Saboda yanzu ma an ka duba yanzu stress ta yi over, sai a ga mutum ɗan shekara 20, shekara na 30, sai a ga in ka kasa kai ne kashi huɗu, sai a ga wato ya fara ɗaukar kwata, duk wari na fari can fari can. Alhali shekarun waɗanda a gare in komi yana tahiya salon alo, bai isa ka gashi ko guda ba gare. Amma tunani shi tunani kaza, ya zan yi kaza, ya kaza, ya ga can ana kaji bindiga can fararra, kana nan cikin wanga tunani, sai a ce ai ga can wasu an tare an bakwace kaza an yi wane ne. Kana nan kana shirin wannan, sai ka ji ta kula can, babu natsuwa, cikin takura, cikin damuwa. Inda duk damuwa ta yi mutum yawa, ko yanzu a nan duniya za ka iska ba a daɗe ya ba ya huɗu. To inin da zai sa yara ƙanana su yi hurhura a ran nan ne, wanda duk bai kare kai ne ba ta fuskar yin imani da tabbatar da bautar Allah shi kaɗai ba tare da an tara shi da kowa ba, har mutuwa ta mamaye shi a haka nan, to a wannan inin zai sha abin da zai sha. Allah ya kare. Sai
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
As-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula. A ran nan sama munfatirun bihi za ta tsage, mutashaqqaqatun bihi li shiddatihi wa azimi hauli, saboda tsanani na wannan inin sama za ta ɓare, abin da ke cikinta ya fito na mala'iku, za ta fashe, mala'iku su ta saukowa, na sama ta ɗaya su sauko, sama ta biyu, haka za a ta har ta ƙarshe, duk mala'ikun su sauko a ran nan. Kana wa'aduhu maf'ula, ya kasance wato alƙawalin Allah maf'ulan, lalle abin aiwatarwa na ka'inan la mahala, zai zamo ne babu makawa sai ya zamo. Haka za a yi. In ka shirya, in baka shirya ba, haka za a yi. Saboda haka ka shirya. Nan dai ana faɗa ma ka shirya. Kowa shi tsaya shi bisa hawa kansa, ni ya gabatar. Kowa shi tsaya shi bisa, inda kaga kana da kuskure, to gyara abinka daga kai sai Ubangiji ka nemi gafararsa. In ka yi ma wani laifi, ka bi wannan tsakanin kai da shi. Allah ya ce kakka zalunci kowa, kakkawa kowa zalunci, ko ɗan akuya ka ga ka zalunta ko ɗan kazarka, balle ɗan mutum. To sai ka zo kai ta zalunta, ka zalunci wancan, kai ma wancan kaza, kai mai kaza. To yanzu ka dai saba ma Allah, don Allah ya ce kakka yi wannan aiki sai ka yi shi, yanzu ka saba ma Allah. To shi ko wancan da ka zalunta, to ina zaluncin nashi? To shi Allah sai ya amso mai zaluncin nan. Sai fa Allah ya amso mai wannan zalunci. Saboda haka yanzu ka mai da zaluncin da kai ma wancan, sannan ka roƙi Allah shi gafarta ma, saboda ya ce kakka yi kai. Kaga abin tu'in wani. To guda yana da sauƙi, don laihin da kawai Allah yana da sauƙi, don shi gafurur rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kan wanda sun ka nemi gafara suna, sai yana komar da su, Ya amshi tubansu. To amma shi ko wancan fa wanda ka zalunta, wani kila bai duniya, kila bai kusa, ya za ka yi? Kila ma abin da ka zalunta ya ɓace ma gaba ɗaya, babu shi, babu labari. To yanzu ya za a yi? Ina jin kwatankwacin irin wannan wata rana a kai jiya ma, sai ga wata takarda na koma ina nazarinta, sai na ga wani bawan Allah ko wata boyar Allah da Allah suna tambayar misali irin wannan. To mutum ne akwai ɗan matsaloli tsakanin ka da shi, ka zalunce shi, yanzu dai ka gane. To idan ka zo ka bayyana mai matsalar da a tsakanin kai da shi, to wata matsala za ta kuma koma haddasuwa. To ya za a yi? Shi ɗaya ka so ya gane. To abin da za a yi shine a mai san mai wannan zaluncin da an kai, a mai mai shi in akwai shi. Idan babu shi, to sai a zo a yi wayo, a yi salo, a yi dabara. Ka zo a wani lokaci wanda ka kirdaji akwai natsuwa a ciki, ila ka da kai yan jikarka ka yi hu hu ka yi, to wanda za mu yi tafiya. A ina za a je? A za mu je wuri kaza ne, ai kaza. To Allah shi kiyaye wanda kuma don Allah duk abin da a tsakani duka kai kana yi har da wancan.
Na'am.
Duk abin da a tsakanin mu, don Allah a gafarta mana, a yaye mana, don ba mu san tare ba. Kila mu tafi mu dawo, kila ba za mu dawo. Ta a'a, wani babu komi, a'a, ai Allah shi gafarta mana, Allah shi kiyaye, Allah kai laya. To ta yi.
Allahu Akbar.
Saboda a hitin da za ta biyo in ka faɗi kallar zaluncin, to kila sai an yi da an sani. Ba mamaki yaƙi na irin barewa ma da so in an yi nemi gafarar zalunci ta irin wannan salon kamar yadda malamai suka bayani, yayi ya ce duk ya gafarta mashi ke. Amma in ba haka ba, to akwai ƙura. A sani gaba.
إن هذه تذكرة.
Na'am.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Na'am. Inna hazihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Inna hazihi, lalle wa'annan, ai ma taqaddama min al-ayati, duk ayoyin da aka karanta tun daga inda kake sauraren su har zuwa nan, dukkanin su tazkiratu, wa'azi ne, tunatarwa ce. Faman sha'a faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, duk wanda ya ga dama, duk wanda ya ga dama shirki wannan a matsayin hanya da zai biya koma ga ubangijinsa, ya riƙa waɗannan karantarwa, waɗannan ayoyi ya riƙe ta.
اتخذ إلى
Ittakaza bi ya riƙi waɗannan ayoyi da yin ɗa'a wanda yake allati ahammu anwa'iha at-tauhid, mafi girman kalolin wannan da'a shine tauhid. Ka riƙe Allah, kakka yadda ka tara shi da kowa a cikin dukkan abin da yake ibada ne. To kakka yi ka yi ma Allah, ka yi ma wani irin wannan, ko kuma ka yi batun Allah gaba ɗaya, ka riƙe wannan abin da ibada Allah ake wa shi, sai ka yi ma wani Allah. To ga kai wannan. To in kan riƙe wannan ɗa'a da karantawar da ayoyin nan sun kai, to sai ka tsira. Yanzu nan akwai wanda zai dawo ya ce wai a cikin musulunci akwai tursasa, a cikin musulunci wai akwai tilasta a sa kai abin da baka tashi ba. Ai babu wanda ya ce akwai. To gashi, inna hazihi tazkiratun faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Duk wanda ya ga dama ya riƙe haka, ya riƙe wannan a matsayin wa'azi da zai bi hanyar da zai koma zuwa ga ubangijinsa.
Kuma mafi hanyar da za a koma shine ta hanyar tauhidi, ka kaɗaita dai Allah. Kakka yarda ka mutu kana mushriki, kakka yarda ka mutu kana shirka. Kowace mutuwa akan laihi tana da ɗan sauƙi sauƙi bisa a mutu ana mushriki, a mutu ana kahirci. Kahircin nan wa kowane iri, in dai kahirci ne, to gakka yarda ka mutu kana yi. Saboda Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya mutu yana shirka, to shi ne aljanna faufau faufau, ba shi ba aljanna. Amma abin da bai kai ta ba, to akwai yiwuwar Allah in ya ga dama sai shiga wa dama. In bai ga dama ba, saboda kana da tauhidi, sai azabtar da kai gwargwadon abin da ya so can zuwa wani lokaci. Saboda tauhidi sai a tsamike ka, a zo a wanke ka a da ma'ul haya, a tsatsabce ka, sannan a ga gina aljanna. Amma ai ba wai yace da mugun rawar aka ba kai ko gane ga kai laihin ba, in dai sun samu na ga ka koyi laihin, balle sai an zo an jijiyo ka sannan kuma a riƙa da. To wanda ya ma haka nan kuma ya haifar da shi an kafa shi can da wani shine mushriki. Wani kawai ya yi shirka don ɗaya shi kuɗi ba, shi wa shirka sai don kuɗi ne. Wani ya yi shirka kawai ya tara Allah da wani saboda ɗaya mace. La hawla wala quwwata. Wata ta zama mushrika saboda ɗaya kishiya. Ta je ta yi tsayi, ta inda boka ta yi wane ne, a zo an yi mata kulumbutai, an gaggama mata, ta yi ma wata kaza, an yi kaza, wai saboda ɗaya ta zama ita ɗaya. In za ka bibiya abubuwa haka za ka ga mutane kawai ya zama shirki saboda duniya, in totality ne kawai saboda duniya. To kada mutum ya yarda, nan ake gyara, kowa ya gyara. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa ya wa kansa karatu, ya yi kansa bincike kahin ranar da za a ɗaya da shi a bincike. Zai sauwaƙa ma kan shi wurin binciken in shi na yi nan. Amma an baka dama, dama ta ka ce duk abin da ka ga dama ka je ka yi. To addinin musulunci shi shi da yanci. Wanda duk ya ce wai a addini babu yanci, to ƙarya yake, munafiki. Kar ku saurare shi, munafiki ne, munafiki, ƙaton munafiki. Amma ga waɗancan sun zo suna ta washe ƙwaƙwalen mutane a ce ai a cikin musulunci akwai zalunci, ana ta tare-tare da hankulan mutane. Wani kawai sai a don kuɗi sai shirya kan kuɗi ha. Allah shi kare, Allah shi kare. Ina ganin Allah ran ya littafi a kenan lokaci yayi.